Kashe kuɗi akan ahali, to a rubuta ajiye, ni Ahmad yanzu na fara. Kuma masu tunani saɓanin wannan, wannan su je su tai su roƙi Allah ya ba su dama su yi abin da suka ga yayi daidai da su. Ni kuma wannan abu shine daidai da ni. Sai dai mu ce alhamdulillah, tunda duk shirin da muka yi akan wannan birthday muna tsammanin abubuwan da muka gani, tunda abu ne wanda muka shirya shi cikin tsari, kuma ne abu ne wanda muka shirya shi muka sa kanmu za mu yi abin da aka daɗe ba irin shi ba. To a koda yaushe in bawa ya ga abu sabo, to yakan zama mai topic of discussion. To dan abubuwan da za mu ji alkhairi ko saɓanin wannan, don mun shirya jin wannan.
Ban ji komai ba, saboda dama na shirya zan ji fiye da haka ma. So don haka duk wani cece kuce da nake ji, ban ji komai ba, ba abin da na ji.
Abin da ake kiyasta cewa an kashe akan wannan birthday, tabbas harsashe ne na midiya, kuma masu tunani saɓanin wannan, wannan su je su tai su roƙi Allah ya ba su dama su yi abin da suka ga yayi daidai da su. Ni kuma wannan abu shine daidai da ni. Taimako na al'umma, wannan ina da gabar da ina yin ta daidai gwargwado. Ban isa in yayi ma kowa damuwar shi ba, wannan sai Allah subhanahu wata'ala. Magana ake da ta gefen mahaifina, gefen mahaifiyata da makamancin wannan. Alhamdulillah, na samu kyakkyawan shaida daga mahaifina da mahaifiyata. Duk wani wanda na san dan uwa ne ta gefen mahaifina, insha Allah in alkhairi na bai je maka directly ba, to ya je maka indirectly. Babu wanda zai ce ni yau Ahmad alkhairi na bai je gare shi ba. Haka gefen mahaifiyata, haka yan uwana, haka anguwar da nake, makwabtana da abokan arziki. To alhamdulillah, tunda na samu shaida a cycle ɗin da nake, to duk wanda yake behind wannan cycle ɗin da nake, ra'ayin shi ne faɗi abin da ya zai iya. Ƙaramin misali, a samu Fauziya D. Suleiman, duk alkhairin da ke shiga tsakaninmu mukan sa ta rufe suna da sai dai ta ambata bayan Allah bayan kaza.
Ba ma ƙaramin misali ba. Ko wannan shekara insha Allah akwai sama da mutum 100 da su tafi umra.
Akwai foundation da dama. Tabbas, a gidana nan da daga kaina har masu aiki kowa za mu haka ɓangaren ta Abokan arziki ɓangare na, ahali na kaf, cikin hukuncin Allah daga farkon azumi zuwa ƙarshen shi a can zami.
Duk wani workers ɗin mu gaba ɗaya za mu tafi da su. So su je su yi ta yi da wasu ce.
Haka ahalinta ɓangarenta, haka abokan arziki, haka duk wani wanda yake cikin inuwar mu. Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Shi dama dambu in yayi yawa bai jin mai, duk yanda zaka zuba. To haka alkhairin nan da muke yi, duk yawan adadin wanda za mu kyautata ma, sai an zo gabar da wani bai ma san ana yi ba. Da dama a wannan lokaci suka ga fuskokinmu, kuma da damansu a lokacin da suke faɗan abin da ke ransu, wanda ba su sanya muke ba, ba su sanya rayuwarmu ba, ba su san komai akan mu ba.